بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سابقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan yammaci mai albarka, yammacin Juma'a, albarka cikin albarka, albarkar Ramadan, albarkar yammacin Juma'a, kuma ga wata albarkar muna cikin masallaci. Allah muke roƙo ya ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu. 7 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, tare da iyayenmu da jagororinmu da malamanmu da 'yan uwa da abokanan arziki, domin ƙoƙarin raya wannan wata mai albarka da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaya daga cikin manya-manyan ibadojin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so a raya wannan wata mai albarka da su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kalli wannan majalisin namu da idan rahama da tausayi da jin ƙai. Ya Allah, ga mu mun haɗu a ɗaya daga cikin ɗakunan ka, ba abin da ya haɗa mu sai neman yardarka da ƙoƙarin fahimtar littafinka. Allah, kai mana gafara, ka kankare mana zunubanmu ƙanana da manya, ka yadda da mu, ka yadda da ayyukanmu. Allah, ka ɗaukaka martabarmu a wajenka da wannan karatu, ka kankare zunubanmu gaba ɗaya, ka azurta mu da samun babban matsayi, babbar aljanna idan mun koma gare ka. Allahumma amin. Kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi kamar yadda aka saba. Wannan mai tambaya ke cewa: assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, tambaya. To ba yana nufin ni ne tambaya ɗin ba, ko ya ce malam sai dot sai tambaya. Malam tambaya, to ni dai ba tambaya ba ne. Zai ce malam, tambaya ta ita ce. Ya ce na ji wasu na cewa idan mutum ya rasa sallar azahar kuma sai ya zo ya riski ana sallar la'asar, zai iya bin wannan sallar a matsayin azahar da ya rasa, daga baya ya dawo da la'asar ɗin. Wassalamu alaikum. Wannan tambayar tana da alaƙa da abin da malamai ke kira ikhtilafun niyya. Ikhtilafun niyya ana nufin niyyar mamu daban, niyyar liman daban a wajen wace sallah ake. Wanda a bisa tambayarsa, misali mutum ne bai yi azahar ba saboda wani uzuri, har la'asar lokacinta ya zo, da ya zo masallaci za a tada la'asar, to sai ya ce bari ya koma gefe ya yi azahar sannan ya dawo ya la'asar, ko bari ya fara yin la'asar sannan ya zo ya yi azahar. Me ya kamata? Sai ya shiga sahu, sai ya shiga sahu ya yi sallar azahar.
A bayan limamin da yake sallar la'asar, amma shi mamu da niyyar yana yin azahar. Wannan misalin zai fi fitowa a halin da ake ciki na tarawihi yanzu. Ana sallar tarawihi. Mutum ne ya ɗan ja doguwar birki a kan teburin abinci, doguwar giya kai ya dinga zubawa bai gama ba da wuri har aka tada sallah. To da aka tada sallah yanzu ya zo ya tarar an riga an yi isha, an fara tarawih. Me ya kamata ya yi? Ba ya ce bari ya koma gefe ya yi sallar isha ba. A'a, sai ya gode ma Allah, jam'i dai zai samu, duk da dai ba jam'i na farko ba ne. To sai ya bi liman mai tarawihi da niyyar isha yake yi, in aka yi raka'a biyu liman ya sallame, shi sai ya tashi ya kawo fatiha fatiha a sirce ko? Kaga ya samu jam'i kuma ya samu, yana gamawa sai ya zo ya ci gaba da tarawihinsa. Asalin wannan matsalar tana da asali da hujjoji. Daga ciki akwai hadithin Mu'adh ibn Jabal radiyallahu an, ya kasance yana zuwa masallacin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam saboda kwadayin yayi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su yi sallar isha tare. To a can anguwar su Mu'azu a gefen Madina, Mu'azu ya fi kowa karatu, ya fi kowa sani daidai gwargwado, to shi ne yake jagorantar sallah. To tunda sun san yana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi kuma sallar isha ce, ko da an jinkirta ta babu matsala, sai su jira shi ya je ya kwaso falala a wajen manzo Allah sallallahu alaihi yayi sallah da Annabi sallallahu alaihi, sai ya dawo anguwar su gefen Madina sai ya limancin isha. Shi yana matsayin mai nafila, su kuma suna matsayin masu yin sallar jam'i ta farilla, sallar isha. Mun fahimta? Wannan matsalar tana da suwar ko yanayi da yawa. Yawa, wani lokaci zaka ga mutum ya zo yana an gama sallah an gama, an yi sallah an gama, sai ka ga wani yana nafila. Sai ka ɗan zo kusa da shi za ka yi sallah, sai ga yana ma haka, a nafila yake, a ba matsala. Ya barka ka samu falalar jam'i, ya yi nafilarsa, kai kuma kai farillarka, ba wata matsala, abin da ya kamata ke. Mun fahimta? Akwai hujjoji da yawa, amma saboda yanayin lokaci sai mu takaita akan haka. Wannan mai tambaya yake cewa, kaga bisa wannan zaka iya ka zo ka yi sallah a masallaci, ka koma iyalanka ba su sallah ba, sai ka ce a haɗa a yi jam'i, kai musu jam'i a matsayin nafila, su kuma su yi farilla. Wannan yake cewa, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, Allah ya ƙara ilimi da albarka, amin. Ina roƙon malam da ya ƙara tunatar da mutane muhimmancin addu'a da kuma samun yaƙini akan Allah yakan biya buƙata, domin halin da ake ciki a wannan ƙasar na jarrabawa, jama'a su koma ga Allah kamar yadda ya zo a hadisi, ana inda zanni abdi bi. Malami ne mai wannan tambayar. Kuma mutane su sani wannan fitinar dama Allah ne ya ƙaddara wannan abubuwan da suke faruwa duka. Dama Allah ya faɗa a Alƙur'ani, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Haka ya rubuta, ya ce wassalamu alaikum. Muhimmancin wannan tambihin da yayi yana da alaƙa da halin da ake ciki guda biyu, hali mai kyau da hali mara kyau. Hali mai kyau shine al'umma tana cikin yanayi na ibada da wannan wata mai albarka, lokacin da addu'o'i suke da martaba, suke da daraja. Kaga wannan a tunasar da kai roƙi Allah akan abin da yake da alaka da rayuwarka ta duniya da lahira, wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Bangare na biyu wanda yake nuna muhimmancin wannan tambihin shine halin da ake ciki mara kyau na yanayin yadda al'amura suka koma a ƙasarmu mai albarka, tun daga abin da ya shafi taɓarɓarewar tsaro, Zamantakewa, tsadar rayuwa, kowa aljihunsa na ƙugi yana ji a jikinsa. Abubuwa dai duk sun cakuɗe, kana jin ɗanɗanon rayuwar kullum yana rage daɗi. Wannan abu ne a bayyane, kuma wahal yasihu fil adhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. Baka buƙatar idan rana ta keto sararin samaniya in ka ce ga rana a ce to ka tabbatar da cewa ranar ce, ai abun a bayyane yake. To gaskiya ne wannan yana da alaƙa da ɓangarori da yawa. Jama'a, maganar gaskiya yana da alaƙa da alaƙarmu da Allah subhanahu wa ta'ala, mu a ɗaiɗaikunmu. Shin muna yin abin da Allah yake so? Ya alaƙarmu da Allah, ni mai magana, kai mai sauraro, ke mai sauraro, wane, wance, wance, wane. Mutane, ya kuke wannan abu? Kowa ya kasance yana da kyakkyawar alaƙa da mahaliccinsa. Gina kyakkyawar alaƙa ta ɗaiɗaiku ita za ta samar da kyakkyawar alaƙa ta mu duka. Sannan abu na biyu, wannan shi zai sa ƙila idan aka auna percentage kaso, sai a ce to kason masu kyakkyawar alaƙa da Allah sun fi yawa, sai Allah ya kalle mu ta wannan ɓangaren saboda masu alkhairin sun fi yawa. Waɗanda suke da tasgaro da ɗan matsaloli sai su ci albarkacin waɗanda suka fi yawa. Amma idan ya zamana ni ina da matsala, wannan na da matsala, wancan yana da matsala, abubuwanmu ta ɓangaren alaƙa da Allah, wannan ɓangaren an zabtare, wancan an faskare, wancan a lauye, wancan a mauje. To gaskiya dole ne mu gani a cikin akushinmu, ma'ana dole ne mu samu matsala a cikin rayuwarmu. Wannan ɓangaren yana da alaƙa da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Duka positively ko negatively, idan kana kan alkhairi, to Allah bai canza maka alkhairin da kake kai har sai ka juya ka koma akasin haka, sai a juya maka. Hakanan idan kana kan mummunan yanayi kana son canji, kyakkyawan canji, to kai ma ka canza sai Allah ya kawo maka canji. Kaga wannan ɓangaren na abin da ya shafi mu a ɗaiɗaikunmu yana da ɓangarori da yawa. Ɓangaren ibada, ya kake a ibadojinka da Allah subhanahu wa ta'ala, sallah, azumi, zakka. Rashin zakka kawai a cikin al'umma jama'a, wannan kaɗai ya isa ya haifar da balbalin bala'i a cikin mutane. Wallahi al'azim, rashin zakka. Saboda rashin zakka kamar rashin sallah ne, babu bambanci. In akwai yanki na mutane ba sa zakka, to kamar akwai yanki na mutane ne ba sa sallah, saboda wanda ya ce ai zakkan shi ya ce ai sallah. Mun fahimta? To, ga rashin sallah ta wani ɓangare ko rashin yin sallah yadda ya kamata, duka waɗannan abubuwa ne da suke da alaƙa da ɗaiɗaikun mutane da mahaliccinsu. Sai ka zo zamantakewa, ‘ya'ya da iyaye, mata da miji, wannan ya danna haƙƙin matarsa, wancan matan ta danna haƙƙin mijinta, wancan ta ci amanan mijinta, wannan ya ci amanan matar, wancan kaza. Yaro wanda ba ɗan gida ba an shigo da shi a matsayin ɗa bayan ba ɗan gidan ba ne, gashi nan da yawa a cikin al'umma. Ya sa al'umma ta samu natsuwa da kwanciyar hankali? A mu'amalolinmu, wancan ya danna kuɗin wancan, wancan azalimi ne ya cinye kuɗin wancan, wancan kaza, wancan kaza. Duka kuma ana tunanin a ce ba komai, an ci an sha an wuce, ba za a gani a cikin abin nan yanayi ba zai canza ba. Magabata na ƙwarai, lokacin da rayuwarsu ta cika da kyautata alaƙa da Allah, komawa ga Allah, yin abin da Allah yake so, sai aminci da natsuwa da walwala sai suka wanzu a bayan ƙasa. Wallahi al'azim, ba ka kwatanta jin daɗin da suke samu ko kusa ko alama da halin da muke ciki. Duk da cewa muna da kayan alata da more rayuwa waɗanda su inda za a dawo da su za su ɗauka ƙila ma aljanna ce. To amma kuma Waɗannan abubuwan da muke more rayuwa da su, tun da tare suke da saɓon Allah, sai ya zama na ba a jin garɗi da ɗanɗanon rayuwar. Su kuma sun rayu a cikin jinka da bukka, shan madara na dabbobi, cin dabino ƙwaya bakwai, kaza da sauransu, a kwana uku ba a ƙoshi ba, amma zuciyar cike take da walwala da natsuwa da kwanciyar hankali da yake dama ba kai ka isa ka ba kanka natsuwa ba, Allah ne ke bayarwa. Kuma ba yadda za Allah ya baka natsuwa da saba masa. Idan muna son mu samu kwanciyar hankali da natsuwa, hanyar abu a shimfiɗe take, a koma ga Allah subhanahu wata'ala, sai ka ji kana cin abinci kana jin wani garɗi na albarka, ba wai daɗi da santi ba, wannan daban. Yanzu kana cin abinci kana jin daɗi ne, daɗin abincin, amma kai ka san akwai wani daɗin da ake ji shekaru 30 da suka wuce na abinci wanda ba shi ba ne yanzu. Wani zai ce takin zamani ne kaza, duk ba shi ba ne. To me ya kawo takin zamanin ya lalata ɗanɗanon? Ai Allah zai iya baka takin zamanin kuma ɗanɗanon da mai garɗin ba zai canza ba. To da Allah ya ce wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat, an naqsu a nan tawaya, ai ba wai tawaya ta ɓangaren quantity ba ne kadai, har da quality. Daɗinsu da me sai ya zama na gasu nan ka gan su faqi'ul launuhu yasurru nadirin, ɗayan itatuwa masu kyau da amma gardin da daɗi duk babu, an cire. Da idan ana dafa masara, dafaffiyar masara kaɗai za ka riƙa ji a cikin anguwa kana jin ƙanshi. Mai talla masara in ta zo wucewa za ku riƙa jin ƙanshin masara. Yanzu fa har ka kai hancinka ba lallai ka ji ƙanshin ba. Duka waɗannan jama'a kar mu kalle su a babin wai zamani ne kaɗai ya canza. Me ya canza zamanin? Ayyukanmu. Idan ka wannan ɓangaren kai da ɗaiɗaikunmu kenan da mahalicinmu, da kuma wani ɓangare na alaƙoƙinmu, mutum biyu, mutum bakwai a cikin mutane. Sai ka koma wani ɓangare mai muhimmanci, abin da ya shafi jagoranci. Jagorori waɗanda suke jagorantar al'umma, kamar yadda yake wajibi ne a kan ɗaiɗaikunmu kowa ya ji tsoron Allah, hakanan duk wanda Allah subhanahu wataala ya ɗaura masa jagoranci, shi ma ya ji tsoron Allah. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna rige-rige, kuna competition akan neman mulki. Ya ce wa inna la hasratun wa nadamatun yawmal qiyamah. Ya ce wallahi abinda kuke neman nan abu ne da zai sa ku sa hannunku a kai saboda nadama da baƙin ciki da tashin hankalin da za ku samu kanku a kai a ciki ranar kiyama, sai wanda ya ji tsoron Allah. Ma'ana duk wanda bai ji tsoron Allah ba, kansila ne, ciyaman ne, wane ne, kowaye, ko jagorancin gidanka kai ma jagora ne, kowane irin jagoranci. Amma a babin farko ana nufin jagorori waɗanda suka ce sun ji sun gani a zaɓe su za su yi kaza. Dole ne mutum ya ji tsoron Allah. A rayuwar nan ta yau da kullum, kai kaɗai da abin da kake yi a awa 24, in aka lissafo maka ya ishe ka tashin hankali, ballantana kuma a ce ga haƙoƙin al'umma. Shi yasa a wannan babin jama'a wani abu mai mahimmanci da ya kamata a gane, kamar yadda girman amana take kan masu jagoranci, to haka girman ladansu yake zama babba idan suka share ma mutane hawaye. Ka duba girman mai jagoranci, girman darajar shi a wajen Allah. In ya siffanta da adalci, addu'arsa ma tana sauran karbuwa, tana da daraja ta musamman a wajen Allah. Hasali ma yana daga cikin mutane guda bakwai waɗanda Allah zai lulluɓe su da inuwa ta musamman a ranar tashi alkiyama, al-imamul adil, kamar yadda zo a hadithin Abu Huraira, hadithi ingantacce. Domin a nuna maka cewa al-ghunmu bil ghurm, yanda zaka ɗauki nauyi mai yawa, to idan Allah ya taimake ka ka ji tsoron Allah, to ladanka kuma gingime mai ne mai girma. Wal aksu bil aks, idan kuma mutum ya danna haƙƙin mutane, ya cutar da su, Ya sa mutane suka yi hawaye, wasu suka kasa bacci saboda zaluncinsa, wasu suka shiga halin ni'yarsu ko mu ‘ya'yansu saboda damuwa. Wallahi al'azim, mutum ya tausaya ma kanshi. Allah subhanahu wa ta'ala baya barin zalunci. Az-zulmu zulumat yawmal qiyamah. To ta wannan ɓangarorin jama'a muna da matsaloli wanda wasu misali an ba su jagoranci ba su yi abin da ya kamata ba, matsala ce. Wani ɗan kwangila an ba shi kwangila bai yi abin da ya kamata ba, duk wannan zai shigo cikin matsalolinmu. Kana ganin yanzu an baka damar ka zuba kwalta mai kyau, ka ƙi zubawa, sai wani ya biyo taya shi ta fashe akan kwaltar ko ya yi hatsari, kana ganin shi kenan? Wallahi an rubuta kuma sai ka yi lissafi, sai ka yi bayani. Ba haka nan ba ne a ci kawai a wuce. Ina in haka ne ai babu ma'anar kawo mu duniya ke. An kawo mu ne domin mu yi aiki a lissafe kuma a yi mana hisabi a kai ranar tashar kiyama. Idan muna son mu ga canji, idan muna son mu samu sauyi kyakkyawa, idan muna so idan mun roƙi Allah, Allah ya saurare mu da idan rahama da jin kai, idan muna son addu'o'inmu su yi daraja su yi martaba, to a ɗaiɗaikunmu mu canza mu koma ga Allah. Mu'amalarmu da alaƙarmu da Allah ta canza, mu'amalarmu a tsakaninmu a samu tsarkin zuciya, a samu son juna da son alkhairi ga juna. Ba wannan bai son wancan, wancan bai son wancan, wancan yana jin haushin wancan, sannan ku samu ci gaba. Ta ina? Ta ina za a samu ci gaba? Wancan yana jin daɗi, wane ya zame, wane dukiyar shi ta yi ƙasa, da yana da babban mota ya koma ƙarama, ya koma manual. A ai rayuwar kenan, ka bari zai gani. Haka ake rayuwa. Ko wani ya hau ya sai babban mota, ko kawai ana jin haushin shi misali. Duk kuma ku ce a ce ana so a ci gaba. Ta ina? Ɓangarori ne da yawa jama'a, ɓangarori ne da yawa. Ka shigo ɓangaren tarbiyyar 'ya'ya. Allah ya ba mu amanan 'ya'ya, mun kula da su. Wannan kaɗai zai iya zama da sanadiyar da Allah zai fushi da mutane. Saboda ma'anar 'ya'ya future generation, waɗanda za su zo gaba. To tun yanzu misali idan aka yi sakaci, ma'ana mun riga mun bayyana cewa al'ummomin da za su zo a gaba ba waɗanda za su kula da addinin Allah ba ne. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya samar da mu ne a bayan ƙasa domin a bauta masa, a kula da addininsa. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. Cikin sharuɗa na samun aminci kenan, za mu zo a ayoyin gaba mu ji cikin sharuɗan samun aminci. Aminci kuma idan aka ce aminci, kar ka ɗauka na amincin tsaro shine yana ciki, akwai amincin abinci. Ko? Shi yasa Allah ya kawo su tare, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ba yadda za a samu aminci na tsaro idan babu amincin abinci. Tare suke. Saboda haka akwai amincin abinci, akwai aminci na tsaro, akwai aminci na tarbiyya, akwai aminci na zamantakewa, akwai aminci na rayuwarmu a ɗaiɗaikunmu. Duka waɗannan ɓangarori ne. Akwai aminci na aƙida, na tauhidi. Shin zukatanmu sun samu wannan amincin? Kaji Allah kai tsaye ce ya abuduna ne la yushrikuna bi shay'a, suna bauta mun ba su haɗa ni da wani a wajen bauta. Wannan sharadi ne daga cikin sharuɗan samun aminci. Duk lokacin da shirka ta yi yawa, tsafe-tsafe suka yi yawa a cikin al'umma, ba yadda za a yi jama'a wannan al'umma ta samu aminci, ba za ta samu ba. Amma lokacin da tauhidi ya yawa, baya yawa, ma'ana tauhidi ya wadaci zukata, tauhidi ya shiga kowace zuciya daidai gwargwado, aka koma ga Allah, aka samu rinsunawar zuciya zuwa ga mahalicci, Kowa daga cikinmu ya koma ya yi kuka akan zunubansa, ina da shi, kana da shi, kowa yana da shi. Kowa ya san tsakanin shi da Allah, ni na san abin da nake wanda ba daidai ba, kai ma ka sani, kowa ya sani. To lokacin da aka samu wannan karatun, karatun ta natsu kenan, ma'ana karatun mun natsu, karatun mun gane, karatun ya Allah mun shirya canji, to sai canjin na gaskiya ya zo. Amma in ba haka ba, mun dinga ganin canji kenan da sunan canji, amma sai ya zama kasarabin biqi'atin yahsibuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an. Sai ya zama na kaman kyallin kawalwalniya ne wanda zaka riƙa hangowa daga nesa kamar ruwa, ga canji canji, sai shekaran canjin ta zo sai ku ji shiru, za a ga canji ba, saboda ba mu canza ba. A taƙaice, muna buƙatar canji na tsakani da Allah, kuma kar ka canza zuwa hali mai kyau wai din kawai yanayinka ya canju. A'a, ka canza din Allah yana son a canza. Ka canza dan Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi kaza. Din idan Allah ya so ba wanda ya isa ya ce masa dan me za a iya canzawan kuma bai canza komai ba in ya so. Me yasa? Saboda rashin canzawan ta zama wata jarrabawa ga al'umma. Liyanzura kaifa ta'malun, a gaya za a yi. To amma dai sunnar Allah subhanahu wata'ala wacce ta tabbata a bayan ƙasa ita ce duk sanda aka canza aka yi kyakkyawan canji aka koma ga Allah subhanahu wata'ala, Allah cikin rahamarsa da tausayinsa da jin kansa yana waiwayan bayansa ya canza musu yanayin da suke ciki zuwa kyakkyawar yanayi. Idan aka samu wannan, to da zarar mun zo mun yi sujada mun roƙi Allah kai tsaye sai addu'a mu fit fit ta yi sama, saboda zukatan akwai tsarki, kwakwalan akwai hangen nesa ta ɓangaren bauta ma Allah da yin abin da ya kamata. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amintar da mu daga duk wani firgici, ya ba mu natsuwa da kwanciyar hankali, ya kare mu daga duk wata masifa da matsalar da muke fama, matsalolin da muke fama da su, ga sunan sun mana ɗaurin minti sama da ƙasa. Amma Allah subhanahu wata'ala rahamarsa da jin kansa ba su da iyaka. Jama'a, ko mun tsanani ko mun kunci, kada ka bari connection ko sadarwar da take tsakaninka da Allah ta yanke. Wannan kuma idan aka sami yankewar wannan alakar, wata masifa ce sabuwa. Ana yin abin da ba daidai ba, amma duk da haka a tuba ga Allah, sannan kar a bari a yanke ƙauna daga rahamar Allah. Sannan kuma kada jama'a zukatanmu ta rayu da taratayi da wane ko wane, ai yanzu to sai wane ne zai iya, ai wane bai iya ba. A'a, Allah shine mai yi, shine mai canzawa, shine mai kyautata yanayi. Idan muka yadda da wannan har cikin biranen zukatanmu, al'arshin zukatanmu ya ginu da wannan fahimtar, to wallahi za mu ga abubuwan ban mamaki, za mu ga taimakon Allah ta inda ba ma tunani. Amma idan aka ƙi canzawa, to har yanzu ba a ga komai ba. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Ba akan mu aka fara ba, kan mu farau ba, ba wannan zamanin ne aka abin nan ba, aka fara samun wannan yanayin. Hasali ma an shiga wasu yaninnika waɗanda suka fi wannan muni. Me ya faru? Din kada ka ce ba a baka labari ba, sai Allah subhanahu wataala ya ce jiya da shekaran jiya an yi wata al'umma, al'umman nan ta cika ta tumbatsa da ni'imomi na Allah subhanahu wataala, tana cikin tekun rahama da jin kai na Allah subhanahu wata'ala, gabas da yamma, kudu da arewa, ni'imomi sun bayyana a cikin wannan al'umma. Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Komai wannan al'ummar ta taba kawai sai koma arziki, saboda albarka, saboda Allah ya yarda da su. Suna cikin ni'ima, suna wanke, me ake cewa, suna tsoma, suna wanke biyar su tsoma 10 ko 100, nawa ne ma dai, Allahu to fa kafarat bi an'amillah, suna cikin wannan yanayin sai suka bijire ma Allah, suka kafirce masa. Ta wani ɓangare?
Aka daina kula da sallah, aka daina kula da zakka, aka yanke zumunci, aka zalunci ya bayyana, shirka ta yawa. Shine ma'anan fa kafarat bi an'umillah. Me ya faru? Fa adhaqaha Allahu, sai Allah ya ɗanɗana musu kuɗa libasal ju'i. Kaji uslubin da Allah ya amfani da shi, kamar ka ce sai aka ɗinka musu rigar yunwa. Riga kuwa in aka ce ga yunwa an mai da ita riga, kuma kai ba shine bima kanu yasna'un, ta sanadiyar abin da suka kasance suna aikatawa. Me abin da suka kasance suna aikatawa? Kafarat bi an'umillah, ni'imomin Allah da ya musu sun ki amfani da su wajen bin Allah. To wannan labari ne Allah ya bayar a cikin Qur'ani cewa ga wata alƙarya da aka yi mata ni'ima kaza kaza, ga abin da ya same ta. To mu ma lasna bid'an min al'umam, mu ɗin nan ba yadda za a yi mu zama daban akan sauran mutane. Sunna ce ta Allah, idan kai kaza za a yi maka. Saboda haka sako a nan a taƙaice, mu koma ga Allah. Allah cikin rahamarsa da tausayinsa da jin kansa, duk abin da aka aikata daga ran da ko muka koma muka ce ya Allah mun tuba, da yake dama yana jira ne a koma gare shi, duk sai ai deleting waɗannan pages ɗin, a shimfiɗa mana sababbin pages da sabuwar rayuwa. Amma sai mun yadda cewa mu masu zunubai ne, sai mun canza. Ana mudnibun, ana mukhti'un, ana asi, huwa ghafirun, huwa rahimun, huwa kafi. Qabaltuhunna thalathatan bi thalathatin fala taghlaban awsafuhu awsafi. Ka yadda cewa kai mai sabo ne, kai mai zunubi ne, kai mai kaza, to shi kuma mai rahama ne, mai jin kai, mai tausayin bayi. To idan kai wannan, to sai siffofin Allah na rahama da jin kai su bayyana a cikin rayuwarmu. Mu ji tsoron Allah a ɗaiɗaikunmu, shugabanni su ji tsoron Allah, su san cewa Allah zai tambaye su akan abin da Allah ya ɗaura musu. Ba laifi ba ne idan mutum ya ji ba zai iya ba ya sauka, kowane ne a kowane mataki, saboda wannan shine salama gare shi, ya fi akan ya je gaban Allah a cikin tashin hankali da damuwa. Allah muke roƙo ya ƙaddara mana alkhairi, shugabanninmu kuma Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya riko da hannayensu zuwa abin da yake so ya da shi, Allah ya nuna musu hanyar da za ta bulle a kan jagorancin da suke yi. Allah kar ya bar su da dabararsu, don dama ba za su iya ba, kowa ma ba zai iya ba sai da taimakon Allah. Allah ya haskaka kwakwalensu da basira da taimakon shi, taimakon da zai taimake su su gane abin da ya kamata su aiwatar a lokacin da ya kamata. Allah ya samu dace. Wannan tambayar ta cinye mana lokaci. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Waɗannan ayoyi masu albarka waɗanda Allah ya ambace su a cikin suratu An-Nur tun daga aya ta 46 zuwa aya ta 50, mun yi bayaninsu, mun fassara abin da suka kunsa fassara ta kai tsaye. Mun tsaya a daidai gabar da muke magana Akan wasu daga cikin fa'idojin da za a iya fa'idantuwa da su a ƙarƙashin hasken waɗannan ayoyi masu albarka. Amma dai matashiya ita ce mu fahimci cewa waɗannan ayoyin suna magana ne akan siffa daga cikin siffofin munafukai waɗanda su ba su yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ko abin da ya zo a cikin ƙur'ani ko ƙur'anin ya zama shine kundin da za a yi musu hukunci da shi ba. Me yasa? Saboda sun san abin da suka aikata mummuna ne, sun san kuma ƙur'ani da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ba sa hukunci sai da abin da yake gaskiya, abin da yake daidai, sai su karkatar da akalar shari'ar da za a yi musu, sai su ce a je kotun da suke ganin za su iya siyan bakin alƙalin ko kuma za su cika masa ido da haiba da karismarsu domin ya canza abin da yake daidai. To wannan a zamanin da idan an yi wannan siffa ce daga cikin siffofin munafukai. Jiya idan an yi bata canza zane ba, siffa ce ta munafukai. Yau ma idan an yi siffa ce ta munafukai, gobe ma idan an yi siffa ce ta munafukai, ba za ta canza ba. Saƙon a nan, abin da ayoyin nan suka kunsa labari ne wanda yake da alaƙa da abin da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ambata a kissar Bishir da shi da Bayahude a jiya kenan. To amma hukuncin gamamme ne ga duk wanda ya siffanta da siffar da Bishir ya siffanta da ita. Saboda haka idan kana so ka fita daga cikin da'irar wannan siffar, duk sanda aka ce ga abin da Allah da manzansa suka ce a komai, to ka miƙa wuya. Allah yana son kaza, manzansa yana son kaza, automatically a lokacin ka ji kawai kai ma kana so. Wannan alamar imani kenan. Amma kai ta fassare fassare, kai ta tunani, kai ta juyawa, to akwai matsala a cikin zuciya. Rikici ne ya faru ko ya kaure tsakanin al'umma akan wata matsala, to a koma littafin Allah, a koma maganganun manzon rahama sallallahu alaihi. Wannan sai ta zama, yin haka sai ya zama na siffa ce daga cikin siffofin da ke tabbatar da cewa mun yadda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi. Shi yasa Allah ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. An gama fayyace zance. Allah ya ce wallahi ba wani wanda zai ansa sunan shi mai imani, imanin gaskiya, har sai ya siffanta da siffofin nan da aka zayyano. Siffa ta farko, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, su yadda da kai a matsayin alƙalin kotun ƙarshe, da idan aka zo wajenka duk hukuncin da kai shine hukunci na ƙarshe, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akan me za su kawo shari'a gabanka? Fi ma shajara bainahum, duk wani sabanin da ya faru tsakaninsu, tsakanin mahaifi da ɗa da mahaifi, to a koma mai Allah da manzansa suka ce. Tsakanin ‘yan kasuwa wani abu ya faru, yana faruwa, to me daidai a shari'ance, me manzan Allah sallallahu ya koyar da mu? To idan muka yi riko da wannan a matakin farko, to rigar imani ta tabbata a wuyanmu kenan. Fi ma shajara bainahum, abu na uku. Annabi, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Kada zukata su zama suna sosuwa. Wani zai yadda to ayi hukuncin annabin, a duba hadisi, a duba qur'ani, amma kuma zuciyar tana dan jin kai wannan hukuncin yayi tsauri, kai wannan hukuncin bai yi daidai da zamanin nan ba, ai yanzu zamani ya canza. A'a, zuciyarka ce da imaninka ya canza. Amma wanda zuciyarsa ta cika da imani, canjin yanayi bai canza zuciyar. Ina fata mun gane. Zuciya ba ta sosuwa da hukuncin Allah da manzansa. Sannan wayu sallimu taslima, a samu total submission, miƙawar wuya, cikakken miƙawa. Ka ce, ya Allah, ga rayuwata nan na miƙo ta, yadda kake so a yi haka zan yi bisa koyarwar manzanka. Wannan shine cikakken imani. To amma su munafikai a jiya da shekaran jiya da yau da gobe ba haka suke ba. Kullum suna hango addini ne a wata mahanga da za su yi abin da yake cikin addini idan ya yi daidai da ra'ayinsu. Kaga yanzu automatically ko kai tsaye sun nuna cewa zukatansu ko tunaninsu ko kwakwalensu shine jagoransu. Addini kuma ya nuna maka cewa ka yadda Qur'ani da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne jagororinka a rayuwa. Saboda ya za a yi, bawan Allah, ka san abin da ya cancance ka bayan iliminka takaitacce ne? Ya za a yi ka iya makanka tsari bayan kai ma ka samu kanka a wani tsari ne kana tafiya a kai, kuma tsarin ka san ba kai ka tsara ma kanka ba? Saboda haka ka bi tsarin wanda ya tsara ka, sai rayuwarka ta zama tsararriya, sai ka samu kuɓuta. Amma idan ba a yi haka ba, to bayan da za a samu kwanciyar hankali. Kuma wancan tsarin da za ka bi shi zai kai ka zuwa ga samun tsari. In ba a samu wannan ba, to rayuwa tana cikin matsala, tana cikin an dinga ganin matsaloli kenan, saboda imani bai samu wajen zama ba a cikin zuciya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa ma ulaika bil mu'minin. Mu fahimci wannan jumlar, jama'a. Allah ya ce masu waɗannan siffofin ba muminai ba ne. In ji wane? In ji wanda suke cewa sun yi imani da shi, shine ya ce ba su da imani. Kaga ƙarshen shaida kenan akan tabbatar musu da rashin imani. Lokacin da kuma wanda aka yi imanin da shi ya tabbatar da cewa su wane masu imanin ne, kaga ashe ya yarda da imanin su kenan. Mun fahimta? Shi yasa a gaba za mu ji inna ma kana kafin mu zo halarin ma za mu zo. Aka tabbatar musu da imani, sai aka ce to imaninsu, daga cikin abin da ke tabbatar da imaninsu su kuma ga siffofinsu, duk in aka kira su zuwa ga yin abin da Allah yake so, hukuncin Allah da manzansa, sai su mika wuya. Babban sako a nan shine, bawan Allah, wannan lafazin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikinsa wa ma'ula'ika bil mu'minin, ka yi ƙoƙari, ka yi tsayuwar daka, kar ka shiga cikin da'irar waɗanda aka ce ba muminai ba ne. Ko ana ha maza ha mata yadda ake cewa, ka yi ƙoƙari da taimakon Allah ka shigo da'irar waɗanda Allah zai kalla sai ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Waɗannan su ne masu imani ɗan asali, ba jabu ko bijar-bijarin imani ba. Din idan mutum ya kuskura wanda aka yi imanin da shi ya ce ba a yi imanin ba, to an shiga uku. Munafukai sun ce sun yi imani, qalu nashhadu innaka la rasulullah. Sai Allah ya ce mene? Ce wallahu yashhadu innaka la rasulu. Sai dai wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadibun. Abinda suka faɗa innaka la rasulullah, Allah ya ce yayi shaida tabbas gaskiya ne, innahu la rasulullah, ai shi ya turo shi ma. Amma kuma wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadibun. Masu faɗan wannan maganar munafikai ne zunzurutun wanda zukatansu ta cika da zunzurutun munafunci. Wannan jumlar tana tabbatar mana da cewa babbar kyautan da Allah zai baka, bawan Allah, ita ce Allah ya taimake ka ya baka imani. Saboda haka, bawan Allah, koma ga Allah, ka rinsunar da zuciyarka a gaban Allah, ka siffanci da siffofin mutane bayan Allah na ƙwarai, don Allah ya taimake ka ka shiga cycle ko da'irar waɗanda za a kira su da imani. Ko ka san ma'anar Allah ya karɓi imaninka, bawan Allah? Ka ce ka yi imani da Allah, Allah ya ce e, na yadda ka yi imani da ni. Ka san darajar wannan kalmar? Ka san me take nufi? Ka san alkhairan da za ka dinga gani a rayuwarka ballantana idan ka koma ga Allah? Abinda zai ƙara bayyana maka girman Allah ya karɓi imaninka shine ka kalli fil muqabil, a akasin ko kishiyar abin da ke kishiyantar imani, waɗanda ba su yi imanin ba, idan sun koma ga Allah wani hali za su samu kansu a ciki. Ina jin jiya ne ko shekaran jiya Imam ya karanta mana ayar innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban wala iftada bi ulaika lahum adhabun alimun wa ma lahum min nasirin. Wannan ayar ta fayyace zance wajen nuna masifa da take samu wanda shi ba bai shigo da'irar waɗanda za a karɓi imaninsa. Allah ya ce waɗanda suka kuskura suka mutu da munafunci ba tare da imani ba, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban, inda za su zo da kwatankwacin cikin duniya, a cika duniya gaba ɗayanta, ba fa Yola Adamawa ba, ba Nigeria ba, ba Afirka ba, ba duniya gaba ɗaya, a cika ta da mene? Zahaban, daskararren zinare. Na san kowa kwakwalwar shi yanzu ta fara hararowa, ya za a yi ma wani irin zinare kenan, ta ya za a tara, a ina za a tara? To duniyar a cika ta gaba ɗaya, mil'ul ardi, cikin duniya Allah ya ce a cika ta da zinare. To wallahi wanda ya je gaban Allah da munafunci, ya je wajen Allah ba da imani ba, ya mutu a haka, to inda zai zo da cikin duniya na zinare, to Allah ba zai karɓi, ba zai iya fansan kanshi a gaban Allah ba. Allah ya ce wala wiftada bihi, ko da ma yayi tunanin ya fanshi kanshi da cikin duniya. To abin tambaya, shin ya mallaki cikin duniya da zinare ne ballantana ya iya fansa? Kaga a nan shine abin da malamai suke cewa rabbul mustahil bil mustahil. An alakantar da wani abin da ba zai yiwu ba da abin da shi ma ba zai yiwu ba. Ko ba haka ba? An san ba zai iya zuwa da shi ba, shi yasa aka kawo masa misali domin ya fahimci cewa kamar yadda ba za ka iya zuwa da cikin duniya na zinare ba, to haka ma Allah ba zai karɓi, ba za a ba mutum dama ya fanshi kanshi ba wanda ya siffanta da munafunci, ya siffanta da kafirci. Kaga wannan sai ya nuna maka girman rahamar Allah da kake ciki, girman ni'imar Allah da ya baka imani. Sai yasa duk mu cike fa'ida a cikin waɗannan ayoyin na suratu Ali Imran da Allah ya ambata. A farko Allah yana cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kayfa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imani wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahum al-bayyinat wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ulaika jazaohum anna alaihim la'natallahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. A farko an yi maganan cewa ba wani addini da za a karɓa, ba za ka je gaban Allah da wani abu kai mutunci ba sai in ka zo da musulunci. Musuluncin nan kuma ya kasance babu munafunci a ciki. Ba a siffanta da waɗannan siffofin da Allah ya ambata na munafukai a waɗannan ayoyi ba. To sai Allah ya kasa mutane zuwa gida uku. Gidan farko aka ce illal ladina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Alqismul awwal kenan, kashi na farko, waɗanda sun yi aikin asha, sun yi ba daidai ba, daga baya sai suka gane ba su yi daidai ba, sai suka tuba kafin mutuwa ta zo musu. Allah ya ce waɗannan za a karɓi tubansu. Kaga waɗannan su ne waɗanda Allah ya ambata a cikin faɗinsa mai tsarki mai daraja, innamat taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Allah yana karɓan tuban bayinsa ne waɗanda in suka yi aikin asha ya tubuna min qarib, ma'ana ya tubuna qabla al-ajal, suna tuba kafin ajalinsu ya zo. Fa ulaika yatubu Allahu alaihim, irin waɗannan bayin Allah su ne Allah yake karɓan tubansu, yake kankara zunubansu. To amma kisimi na biyu ko kashi na biyu su ne waɗanda ba su tuba ba har sai da suka ga ajali. Ba su tuba ba sai da suka ga ajali. To su ne su kuma Allah ya ce wa laysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana wa lil ladina hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an. Wannan su ne kashi na biyu, waɗanda sun tuba amma da suka ga ajali. Liman A wannan babin shine Fir'auna, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Shi ma ya tuba a baki da ya ga ajali. To kuma Allah yana karɓan tuban bawa malam yugargir, matsayi abin nan inda ya kasance ajali bai zo ba, rai ba ta fara shirin fita ba, a daidai wannan lokacin ko mutum ya tuba Allah ba zai karɓi tubansa ba. Kashi na uku su ne wa matu wahum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ard, waɗanda su kuma za su mutu a cikin kafirci, a cikin rigar munafunci. To su ne wanda Allah ya ambata a cikin suratin Nisa da ya ce walalladina yamutuna wahum kuffar, waɗanda suke mutuwa a cikin halin kafirci da munafunci. To su irin waɗannan kashi na uku su ne Allah ya ce lan tuqbala taubatu, shine aka ce falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban, ba za a taɓa karɓan tuban ɗaya daga cikinsu ba ko da ya zo da cikin duniya na zinare. Na tsakiyan waɗanda suka tuba a lokacin da ajali ya zo musu su ne Allah ya ce falan tuqbala taubatuhum wa ula'ika humud dallun. To kai bawan Allah, saƙon da zaka samu a daidai wannan matsayin, wannan matakin yanzu shine ka waiwayi imaninka, ka waiwayi addininka, ka yi ƙoƙari addininka ya kuɓuta da duk wata siffa ta munafukai, zuciyarka ta zama wankakkiya akan duk wata siffar da munafukai suke siffantuwa da ita. To idan ka yi wannan sai Allah ya ce maka kana cikin muminai, ba za ka shiga cikin waɗanda za a ce wa ma'ula'ika bil mu'minin ba. Ina fata mun gane. Shi yasa wannan yana daga cikin sirrorin da yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yake yawaita roƙon Allah, wala taj'al musibatana fi dinina. Ya Allah, kar ka jarrabe ni, kar ka sanya masifa ta da za ta same ni ta kasance a cikin addini. Karka jarrabe ni a cikin addini. A jarrabe mutum a cikin addini shine imaninsa ya fara tangal-tangal. A jarrabe mutum a cikin addini shine zuciyarsa ta cika da munafunci. A jarrabe mutum a addininsa shine zuciyarsa ta riƙa sosuwa akan hukuncin Allah da manzansa. A jarrabi mutum a cikin addininsa shine ya rage ganin martabar Qur'ani da martabar maganganun manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. A jarrabi mutum a addini shine ya riƙa ganin tunanin turawan yamma shine abin da ya dace da wannan zamanin. A jarrabi mutum a addini shine ya riƙa ganin cewa yanzu zamani ya zo dole ne a riƙa ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wani kallo a zamanance, wata sabuwar fassara. Duk wannan jarrabawa ce a cikin addini. A jarraba mutum a addini shine mutum yana ganin hanyar gaskiya ƙiri-ƙiri, an rubuta ga hanyar da za ta bulle, amma ya zaɓi hanyar da ba ita ce mai bullewa a cikin al'amuransa, a cikin rayuwarsa, a cikin kasuwancinsa, a cikin mulkinsa, a cikin komai nashi. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa yaquluna na'am wa yaquluna amanna.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Na'am. Wannan ayar a cikinta Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar ma waɗannan munafukan da cewa suna yin firici a baki cewa su sun yi imani. Imanin da wa suka yi, suna cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sannan suna cewa wa ata'na, mun yi, muna masu biyayya ga Allah da manzansa. Amma a ƙarshen al'amari sai ka ga wani ɓangare nasu suna bijirewa, suna ƙin miƙa wuya. Wannan ayar jama'a tana da cin ayoyin da ke tabbatar da cewa imani ba furici a baki ba ne kaɗai.
Dole ne ya kasance akwai at-tasdiq wal qabul wal id'an, gasgatawa, wal qabul da karɓa, wal id'an da rinsunawar zuciya da ƙwaƙwalwa da miƙa wuya. Wanda wannan bangarori ne daga cikin ɓangarorin sharuɗan la ilaha illallah, ko al-ilmu wal yaqin wal qabul wal inqiyadu fadri ma aqul, ko sharuɗa guda shida na sharuɗan la ilaha illallah. Dole ne a samu sanin abin da za a yi imani da shi, dole ne a samu abin nan miƙa wuya, cikakkiyar miƙa wuya, dole ne a samu cikakkiyar biyayya, dole ne a samu ikhlasi, dole ne a samu san Allah da manzansa da sauran sharuɗa. Amma yin furici da baki kawai a ce an yi imani, to ai kafiran farko ma sun faɗa, kuma Allah ya ba mu labari cewa su ma sun yi faɗa cewa sun yi imani. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard, sai Allah ya ce mai la yaquluna Allah ko la yaquluna khalaqahunna al-aziz al-alim. Za su tabbatar su ce Allah ya halicce su. To amma wannan sanin, wannan imanin ya sa sun miƙa wuya ga Allah, sun yadda cewa su bar duk wani abun bauta ba Allah ba, su dawo ga Allah subhanahu wataala. In ba a samu wannan ba, ba a samu cikakken imani ba. Lafazin wa bir rasuli aka ce, suka ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bir rasuli, babun ɗin nan da aka kawo tana fa'idantar da wata fa'ida mai tsada jama'a. Fa'idar ita ce, ashe imani da Allah yana da sharuɗansa, imani da manzon rahama sallama yana da wasu sharuɗansa na musamman. Dole ne idan kana son ka samu cikakken imani, kai imani da Allah cikakken imani, kai imani da manzon rahama sallama cikakken imani. To in aka samu wannan, sai a samu cikakken imani. Shi yasa Allah ya ce amanna billahi wa bir rasuli, bai ce amanna billahi war rasuli ba. Mun fahimta? Wa ata'na, mun yi biyayya. Wannan lafazin da aka kawo yana fa'idantar da cewa ma'anar imani da Allah da manzansa shine fa a musu biyayya. Duk yadda zaka ce ka yi imani da Allah da manzansa, idan baka yi musu biyayya ba, to baka so su san da ake so ba, sannan kuma baka yi imani da su imanin da ya kamata ba. Din idan kana son su san gaskiya, to zaka yi musu biyayya, sannan duk abin da suka ce zaka ce ka ji ka gani, ka miƙa wuya. Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha mahalun fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da san da kake ma Allah da manzansa so ne na gaskiya, to da ka masa biyayya. Kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam? Eh, ina so. Ka bi tafarkin sa, wannan shi zai nuna tabbas kana son shi. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wa nar. Allah ka ƙara mana sanka, Allah ka ƙara mana sanka, Allah ka ƙara mana sanka. Allah ka azurta mu da sanka irin san da kake so mu soka irin shi, ya Allah. Ya Allah ka azurta mu da san manzanka, ya Allah ka azurta mu da san manzanka, ya Allah ka azurta mu da san manzanka, san da zai samar mana da babbar daraja da babban matsayi a ranar tashin alkiyama, sanda zai taimake mu wajen yi masa biyayya da koyi da sunnarsa a cikin al'amuran mu gaba ɗaya da rayuwar mu gaba ɗaya. Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukan mu. Allah muna roƙonka ka datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.